Kai kawo a kanta, saboda na ce bai halatta ba, ko yes, bai halatta ba ka baiwa ɗan ta'adda kuɗi, a baiwa ɗan ta'adda kuɗi don fansan kai. Kaga da a lokacin sauran al'umma sun goyi bayana, kila da yanzu labarin wannan kuma ya zama wani abu daban ake, ko ba haka ba? Da yanzu wata magana daban ake yi kuma ba wannan ba. Kuma duk da dukkan tafasil an yi. Na ɗaya dai, hadisi ne kai tsaye. Da kuma a ce misali ni na zo na ce malaman fiqh ga abin da suka ce, sai a ce ga hadisi ka ya saba wa hadisi, ya fara hadisi. Hadisi ne kai tsaye manzo Allah ya ce kar a yi fa. Duk wata hujja da zaka bayar bayan wannan hadisin ne, ko wani malami yayi ko sahabi yayi, sahabi, amalu sahabi ba hujja bace a shari'a. Aikin sahabi ba malamin da ya ce aikin sahabi hujja ne. Qaulu sahabi shine ake akwai wasu, akwai tafsili a cikin sa, zai iya zama hujja, amma aikin sa laysa hujjatan bishar. Amma maganansa to shine ake saɓani akai. Ina fata an fahimta, malamai suke tafsili. A magana ne, hadisi ne kai tsaye, hadisin Sahih Muslim ko hadisin Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum yazo ya ce, "Ya Rasulullahi, ara'aita in arada ar-rajula akhdha mali?" Qala, "La tu'tihi malaka." Qala, "Wa in qatalani?" Qala, "Qatilhu." Ko qala, "In qatalani?" Qala, "Anta fil janna." Ko in qataltu wa in qataltu? Qala, "Huwa fil nar." Hadisi ne kai tsaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar a bayar. Sai wani ya zo ya maimaita, ko dan ladabi da wannan hadisin, ko da yes, na san ga maganganun da malamai suka yi, ga tafasil din da suka yi, ga abubuwan da suka faɗi akan ma'anan wannan hadisin, kusan gaba ɗayansu sun tafi akan cewa wannan wato babin azima ne hadisin yake magana. To amma dai akalla ko dan ladabi tare da hadisin, sannan kuma fa kar ka manta a babin saddu zari'a muke magana lokacin da muka yi magana. Ita kuma matsalar saddu zari'a yanda take, da ka ji saddu zari'a, mu riƙe wannan dan Allah, to asalin abin fa ba haram bane. Da ka ji an ce saddu zari'a, to abin ba haram bane, amma zai iya kaiwa zuwa ga wani cuta ne, sai a rufe kofansa. Menene cutan? Shine halin da ake ciki yanzu. ‘Yan ta'adda su mallaki makamai, su yi ƙarfi, su riƙa zuwa garuruwa suna koran mutane, saboda sun karɓi kuɗi a hannun mutane, sun yi kuɗi. Suna da hanyar da za su je su sai makamai da wannan kuɗin da suka karɓa. Shikenan, maimakon su riƙa farautan ɗaiɗaiku a jeji, sai su riƙa shigowa garuruwa suna ƙona barukoka ma. Ina fatan mun fahimta. To akwai kuma wata mas'ala ta muzahamatul masalih. Idan aka ce ga maslaha fardiyya ta mutum ɗaya, ga maslaha jama'iyya ta al'umma gaba ɗaya, to dama malamai za su ƙaddamar da mene? Maslaha ta jama'a, maslahan da take ta al'umma ce gaba ɗaya, akan maslahan da take ta mutum ɗaya ce. Ba haka kawai ba, ba haka kawai ba. Malamai suna cewa ba za ka zama faƙihi ba har sai ka bambance khairul khairaini da sharru sharraini. Wato idan ga alkhairi guda biyu, to wani alkhairi ne ya fi a aikata shi? Ɗayan zai iya komawa sharri, zai iya komawa khilaful aula, ya danganta da mawkifin. Duk da alkhairi ne fa asalinsa, amma kasancewan ya yi muzahama da abin da ya fi shi zama alkhairi, to zai iya zama sharri, zai iya zama kuma khilaful aula. Kamar yanda a hafu dararaini, idan ka gane sharru sharraini, to mafi sauƙin shi ma zai iya zama darura, sai aikata shi ya zama min babu darura. Ina fatan muna fahimta. To idan ka duba sai ka to menene mafi alkhairi da rasa mutum ɗaya da rasa da ba 'yan ta'adda license su ci gaba da ta'addanci a al'umma, kuma ya zama shikenan, ya zama ba ya da ƙarshe, ya zama business. Kamar yadda ina jin yau ko jiya na karanta, gwamna ɗaya daga cikin gwamnonin arewa yana cewa yanzu banditry ya zama business na har ma'aikatan gwamnati da jami'an tsaro, har da su da hannunsu a ciki, wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da jami'an tsaro, saboda lucrative kasuwanci ne, abu ne wanda ke saurin kawo kuɗi, manya-manyan kuɗaɗe. Saboda haka yanzu sun zama a waɗanda ake haɗa baki da su, har da wasu daga cikin jami'an tsaro da wasu daga cikin manyan ma'aikatan gwamnati da wajibinsu ne su tare. Jiya jiya nake karantawa, gwamnan Katsina ina zato yana faɗin wannan magana.
To duka me wannan yake nufi? Da za mu iya gane ya za mu yi saddin wannan fitinan tun farko. Wani babba a ƙasar nan yana faɗa min, ya ce, ina zaton na manta ƙasa, amma ina zaton Argentina, ba Argentina ba, wata ƙasa ce dai a South America. Ya ce an yi lokacin da a wannan ƙasan, ba wasu shekaru da yawa ba ne, shekaru kaɗan ne da suka wuce. Ya ce in za ka yi tafiya kamar Abuja zuwa Kaduna, to in kana da magunguna da dole sai ka sha, kana sha sau ɗaya a rana, kuma yau za ka je Abuja, Kaduna ka dawo daga Abuja, to aƙalla ka ɗauki na sati 2 ko sati 3, saboda ka san ihtimal mafi ƙarfi, yuyuwa mafi ƙarfi za a sace ka a hanya. Zaton ka kai lafiya shine istisna, amma zato mafi ƙarfi to za a sace ka a hanya, za ka yi sati 1 ko sati 2 ana negotiating da ɓarayinka kafin a yi releasing ɗinka. Saboda haka za ka tanaji magani ko abubuwan da ka san kana buƙata na lalura na tsawon sati 2 ko 3 in za ka yi tafiyan awa 2 ko 3. Ya ce amma abu ɗaya kaɗai suka yi, wai ba ma musulmi ba, ƙasar da ba ta musulmi ba, su fi mu wayo, ina? Colombia, ƙwarai da gaske Colombia ne, babu kokonto, Colombia ce. Ya ce abu ɗaya kawai suka yi, shi kenan sai suka ƙirƙiri wani campaign, bayan dai wasu abubuwa wanda suka shafi jami'an tsaro, amma game da amawan talakawa, menene campaign ɗin da suka ƙirƙira? Ba zan biya ba. Kawai na ƙi ba zan biya ba. Campaign ɗin na ƙi ba zan biya ba. Shikenan kowa aka riga aka kama, to shikenan ya sadakar da rayuwansa. Da suka kama ɗaya, suka kama biyu, suka kama 10, suka ga kowa ya ce na ƙi ba zan biya ba. Shikenan sai abin ya zama tarihi. Ya wuce, yanzu babu shi kwata-kwata a ƙasa. Saboda kowa ya yarda a rasa ɗaya, biyu, uku, 10 don a kare al'umman ƙasa gaba ɗaya. To amma idan ma'aunai suka zama ƙanana, ido ya zama baya kallon gaba da ciki, baya kallon kusa da kusa, baya kallon nesa ko da mita 5, to sai a riƙa samun irin waɗannan manyan kurakuran da za su iya kai al'umma zuwa ga faɗawa cikin waɗancan manyan fitinu. Allah ya taimake mu. Saboda haka mas'alatu sa'il dai mas'ala ce bayyananniya ga tana a shari'a. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san hifzul nafsi, astaghfirullah, shi ya shar'anta hifzul nafsi muqaddamun ala hifzil mali. Ko ba haka ba? Shi ya zo da shari'a, amma kuma shi ya ce in mutum zai ƙwace ma kuɗi kar ka bashi, in ya kashe ka ka haƙura ka shiga aljanna. Kuma shi ya faɗa. Duk da baka ce a'a to ai hifzun nafs ne kuma kuɗi na ne kuma kaza, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kila ya shar'anta wannan a babin irin wannan zahira, kada kwacen ya zama al'ada, shikenan al'umma ta zama fauda. Mun san fauda ba? Ta zama tana rayuwa ba tsari, rayuwar dabbobi. To duk.